Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan sakamakon mai yin algus. An ruwaito daga Abdulhamid bin Mahmud yana cewa wata rana ina zaune tare da Ibn Abbas radiyallahu anhu, sai wani mutum ya zo yake cewa mun yi gungu tare da wasu mutane za mu tafi aikin hajji, sai ɗaya daga cikinmu ya rasu. Ko da muka samu muka tona inda za mu bizne shi, sai muka ga kunamu sun cika wurin. Muka ƙara canza wurin, muka ƙara tonawa, muka ga kunamu sun ƙara cika cikin kabarin. Ko da muka ƙara yin tafiya mai nisa, muka ƙara wani tona rami, sai muka ga kunamu sun tona wurin. Shine sun cika cikin kabarin kenan. Shine muka rasa yanda za mu yi, shine muka zo wurinka domin ka ba mu mafita. Sai Ibn Abbas radiyallahu anhu yake ce mishi, ku je ku cusa shi a cikin wannan kabarin, saboda ko da za ku je bayan ƙasar nan ne ku tona wannan kabarin, waɗannan kunamun za su ƙara cika wannan ramin kabarin. Domin wannan kunamun da kuke gani sakamakon wani mummunan aiki ne da yake aikatawa. Ko da wannan mutum ya tafi, sai suka je suka cusa wannan mutum a cikin wannan ramin da kunamun a haka. Bayan sun dawo daga aikin haji, sai suka zo suka je gidan matar shi, suke ce mata cewa mijinta ya rasu, kuma sannan sun har ma sun bizne shi. Shin ko ta san wani aiki wanda yake aikatawa mara kyau? Sai take cewa shi ya kasance mai awo ne, mai sana'ar awo ne, yana sai da alkama. To shine yake haɗa wannan alkamar da dusar alkama domin ta ƙara auki, yana sayarwa mutane. Sakamakon wannan algush ɗin da yake yi shine ya jawo masa wannan bala'in kabarin. To masu kallon mu, kun ji irin sakamakon da yake samun mai algush kenan tun a duniya kafin ma ya je ga lahira. Allah ya sa za mu kiyaye kuma za mu keɓanta kanmu wurin kasancewa daga cikin mutanen nan waɗanda suke yin algush a cikin kasuwancinsu. Insha Allah iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shi zai ba ku damar kasancewa tare da mu a koda yaushe. Assalamu alaikum wa rahmatullah.